Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. إنما التوبة iyaka karɓan tuba dai alallahi wanda Allah da falalarsa ya wajabta wa kansa babu wajibi akan Allah, sai dai abubuwan da yake ganin dama ya ce ya ɗauka wa kansa zai yi su, kamar wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, na riga na ɗauka wa kaina zan taimaki muminai, kaman salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, Ubangijinku ya riga ya rubuta wa kansa cewa shi mai jin ƙai ne. To haka ne inna mattabatu iyakan tuba, kamar yadda yake cewa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Inna mattabatu iyakan karɓan tuba alallahi wanda Allah ya wajabta wa kansa lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, masu aikata mugun aiki bi jahalatin tare da rashin sani. Bi jahalatin a nan ba wai akan cewa mutumin da ya aikata laifin sharaɗi ne sai bai san abin ba shi da kyau ba, a'a, duk lokacin da mutum zai saɓi Allah to sai an ɗauke masa ilimin sanin Allah sannan ya iya saɓon Allah. Duk wanda ba a ɗauke masa ilimin sanin Allah ba zai iya saɓon Allah ba, domin mai hankali ba yadda za a iya ɗauki hannunsa kawai ya sa a cikin wuta ko ya sa hannunsa cikin tafashashen ruwa don zai ɗauko wani abu a ciki a cikin hankalinsa. To saboda haka duk mutumin da zai saɓi Allah, lokacin da zai saɓi Allah sai an ɗauke masa ilimin sanin Allah da sanin uƙubar Allah, ya shiga cikin jahilci. Ta cikin jahilcin ne zai saɓi Allah din. Innama tawbatu alallahi lillazina ya'maluna su'a, Allah ya tabbatar da shi wa mutanen da suke aikata mugun aiki bi jahalatin a cikin rashin sani, sun mai tubuna min qaribin, sannan kuma su tuba nan da nan. Tuba nan da nan ɗin nan shine kamun mutuwa, shine tuba da sauri din kamun mutuwa. Faulaka yatubu Allahu alaihim, waɗannan kam Allah zai karɓi tubansu, wa kana Allahu aliman hakima. Ka riga ka san dai Allah Ubangiji masani ne kuma mai gwaninta ne a cikin tsara shari'arsa. Idan mutum ya tuba tun bai mutu ba Allah zai masa gafara, ko ya tuba ya bar kafirci, balle bai tuba ya bar zunubi. Duk yanda mutum ya tuba dai Allah zai karɓi tubansa, ko da gangan yayi laifin ko a cikin mantuwa, balle ma a cikin mantuwa da kuskure da wanda aka sa shi dole yayi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce an ɗauke wa al'ummarsa laifin abu uku. Rufi an ummati salasun alkhata wal nisyan mastukrihu alaihi. Abinda suka aikata cikin kuskure, da abin da suka aikata cikin mantuwa, da abin da suka aikata akan wanda ya fi su ƙarfi ne yasa su dole suka yi, Allah ya ɗauke musu wannan. Wa kana Allahu aliman hakima. Bismillah. Innama tawbatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون هم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Amma karɓan tuba bai yiwuwa akan waɗanda za mu faɗa nan gaba. Allah zai karɓi tuban waɗanda aka ambata a baya, amma wanda za a faɗa nan gaba Allah ba zai karɓi tubansu ba. Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati, wato babu karɓan tuba a wurin mutanen da suke aikata miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul mautu, har lokacin da mutuwa ta zo ta samu ɗayansu, wato hatta lokacin gargara, hatta idza hadara ahaduhumul mautu qala, yakan ce inni tubtu lan, yanzu na tuba. Aka ce har wani lokaci ne ake gane lokacin gargara din, idan mutum ya kai wannan lokaci ko ya tuba a karɓa din? Sai aka ce to akwai hadisin Iblis ya ce tunda Allah ya la'ance shi ya dinga bin ɗan adam kenan da ɓatarwa har zuwa mutuwarsa, Allah kuma ce ni ko na dinga bin sa da karɓan tubarsa kenan har zuwa mutuwarsa. Aka ce yaushe ne? Sai aka ce lokacin da za a buɗe bakinsa a sa masa ruwa, ruwan ya ƙi tafiya saboda rai ya dawo nan maƙogoro. Amma matuƙar rai bai zo maƙogoro ba, ba a karya harshe ba, to duk lokacin da mutum ya tuba, ko da minti ɗaya ne kamun ya mutu, ko da sakan ne kamun ya mutu, ya ce Allah na tuba, astaghfirullah. In kafiri ne ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya musulunta. In ko mai laifi ne ce astaghfirullah, Allah na tuba, ya riga ya musulunta kenan. Ga mutuwar ta zo amma ba a riga an karya harshe yadda ba zai iya magana ba. To in dai ba a karya harshe ba zai iya magana, ya ce astaghfirullah, shikenan Allah ya yafe shi, musulmi kenan. In ko kafiri ne ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan Allah ya yafe shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin fadarsa da sahabbai, akwai wani bayahude da yake zama wanda bai musulunta ba, tsoho. To sai annabi ya ce ni ba na ganin tsohon bayahudan nan wanda yake zuwa yana zama a nan. Suka ce ai bai da lafiya ya rasulullah, ya yi kusan mutuwa. Sai annabi ya ce mu je mu duba shi, mu je mu gaishe shi. Ka ji karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauki fada suka je har gidan Bayahudi. Ya shiga cikin ɗakin sa ya same shi ya yi kusan mutuwa, ya buɗe ido ya gan shi. Ya ce kai wane, ka zama wannan irin hali, me zai hana ka koma addini na ka mutu a ciki? Ya ce haba Muhammadu, ga addini da na rayu a ciki, na yi aiki, na cika shi da ayyuka, na zo mutuwa in koma addini empty wanda ban yi komai a ciki ba, addinin da na yi wa aiki a ciki zan mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka bari ka koma addini, Allah zai ninka maka lada. Sai ya ce yanzu in na koma addini naka zai amfane ni? Ce zai amfane ka. Ya ce to ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai bai hude kafiri sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ji ya gama faɗa kenan sai ya mutu. Annabi ya fito wajen sahabbansa yana ce yana murmushi, suka ya ya rasulullahi? Ya ce ai ya mutu. Ya mutu ne ake kariya? Ce a'a, alhamdulillahi allazi a'taqa bi raqabatan minan nar, na gode wa Allah da ya yantar da wuyan bawansa daga barin wuta saboda magana ta. Kunji kunji yanda muka yi da shi, bai mutu ba sai da ya zama musulmi. Ya riga ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ya mutu ya zama musulmi. Kun ji fa la ilaha illallah guda ɗaya ma yadda take mai da kafiri tsoho ma musulmi, balle mai yin su da yawa. To وليس التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت, sai lokacin da mutuwa ta zo wajen ɗayansu, qala inni tubtu al'an, ya ce to yanzu kan na tuba. Wannan in ya riga ya kai gargara ba za a karɓi tubansa ba. Walal ladzina yamutuna hum kuffar, haka kuma wanda ya mutu yana kafiri, in ya je lahira aka daga abin duka a kabari ya ce na tuba na tuba a kabari, a Allah ba zai karɓi wannan tuban ba, ba ta zuwa lokaci ba, an riga an wuce wurin. In kafiri ya riga ya mutu ya ce ya tuba saboda ganin azaba, Allah ba zai karɓa ba, ba a nan lahira ake karɓan tuba ba, tun daga can duniya ne. To amma mai yawan zunubi, kamar yadda muke faɗi kullum, bai tuba har ya mutu da zunubansa, a lahira in Allah ya ga dama sai ya masa gafara, in ya ga dama kuma ya masa abin da ya ga dama, in ya samu masu ceto kuma sai su cece shi, domin suna da kaya oba da yawa.
Za su karɓe shi tunda yana da imani, su fanshi laifukansa, su ba shi lada a cikin ladansu. Ko da mutum ne a nan duniya ya tadda wani mutum ana wahal da shi, sai ya ce saboda menene? Aka ce saboda naira dubu kaza ne kaɗai. E, a sake shi. Sai ya rubuta cek, ya juya sai ya bayar shi a sake shi gashi. Za a sake shi ko ba za a sake shi ba? Za a sake shi. To saboda haka don zunubi kawai, mutum musulmi ne, don zunubi kawai ya mutu bai tuba ba, in ya je lahira in ya samu masu ceto sa iya ba da cek na ladansu a ɗiba a cikin akawun nasu sai a sallame shi. Amma banda wanda ya mutu yana kafiri, wannan kam kaman mai neman cin amanan ƙasa ne. Mutumin da ya tashi zai ci amanan ƙasa, zai hautsina mulkin ƙasa, zai ƙwace, aka kama shi, to ba wani wanda zai zo ya ce a sallame shi, a sallame shi, laifinsa ya wuce account. To shi ne wanda ya mutu kafiri, shi laifinsa ya wuce wani ya zo ya ce a sallame shi, ya abin ya fi ƙarfin haka. Walallazina yamutu min kuffar, waɗannan kan ulaika, waɗannan atarna lahum azaban alima. Allah ce na riga na gama da su, na shirya musu wata irin azaba mai radadi, mai ceto ba zai iya da su ba, ba zai iya musu ba.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف وإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. يا قوم مني آية تازو ذات تنجا مكو يني لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. Daga yau Allah ya haramta wa musulmi ya gaji mace dolenta ko kuma ya gaji dukiyarta dolenta. Zamanin da idan mutum ya mutu ya bar mace, in ba uwar ko da ɗansa yana iya zai ɗauki mayafi sai ya jefa mata. Idan ya ɗauki mayafi ya jefa mata, shikenan ya yi kamu kenan. Sauran ƴan uwansa da dangin wanda ya mutu duk ba wanda zai magana da ita, wani ya yi ya jefa mata mayafi. To in ɗansa ne ma ya riga ya gada kenan, in wane ne ma ya riga ya gada kenan. To la hillakum an tarisun nisaa karha. Haka kuma wannan wurin yana kunshe da hukunce hukunce da yawa. Haka kuma idan ya mutu ya batta kaninsa ko wansa ko wani ɗan uwansa, in ya jefa mata mayafi shikenan ta zama tasa, ya gada kenan, ba maganan sadaki. Ai tsohon sadakin yana nan na wancan mutumin da ya mutu, to da shi ne ya karɓe ta. To in kuma ya dube ta ya ga ba ta da kyau, baya son ta, a cikin dangin da aka bari duk ba sa son ta, sai su riƙe ta, duk mai son ta sai ya zo ya biya sadakin wanda ya mutu. Wannan kenan. Haka kuma wannan aya tana magana da dukkan mutumin da yake riƙe da wata mace, sai ya ji yana kinta, amma yana so ta mutu ya gaje ta, in ya sake ta ya rabu da dukiyarta kenan. To har yanzu shi ma wannan in ya riƙe ta akan baya biya mata bukatunta don dai ya gaje ta, kun ya riƙe ta, to Allah ya hana ya sake ta, kada ya riƙe ta a dolenta don ya gaji kuɗinta.
Na'am.
La yahillu an tarisu nisa karha wala ta'dhuluhunna. Kuma idan ba ku so ku aure su, kada ku riƙe su, ku hana su su auri wani wanda zai aure su, illa an yati na fahishatin mubayyana. Wannan hukunci ya riga ya shiga cikin wani hukunci kenan. To wannan har yanzu ana yin irin wannan musamman a wajen ƴan uwan mu Fulani. Idan mace ta miji ya mutu ya bar matarsa da ƴaƴansa da shanu, to sai a nemi ƙaninsa, ƙanin mijin, in ba samu ba kowan mijin sai ya zo ya aure ta, don saboda ya gaji wannan shanu kar su tafi wani wuri, da waɗannan ƴaƴa kar su tafi wani wuri.
To wannan sai dai an dubi yardanta, in ta yarda to ai mata sabon sadaki, wannan tsohon sadaki na wanda ya mutu ba zai yi ba, ai mata sabon sadaki in tana so, to sai ai mata aure da wannan kanin wanda ya mutu ko wan wanda ya mutu, ba hana ba, amma sai tana so, ba a dole ba. Kuma sai an ba da sadaki. An tarfi nisa karha. Wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Kada kuma ku hana musu aure don saboda abin da yake hannunsu wanda aka ba su sadaki ya komo hannunku ku ƙwace, to duk dai an hana yin wannan. Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, an hana a riƙe su a hana musu yin aure. La yahillu lakum an tarithu nisa karha wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Sai dai in sun zo da wani abu mai muni, misalin mutum ne ya kama matarsa da wani, ya zo ya samu wani na kwanci a kanta yana zina da ita, ba yadda za a iya samo shaidu uku ya haɗa balle a yi mata hukunci, shi ko bai so ya je kotu su yi li'ani balle a yi tonon silili. To a nan ko baya so ya sake ta don saboda tana da dukiya, to wannan sai ya riƙe ta sakamakon wannan abu da ya gani. Domin a wajen shari'a da mutum ya gaya mace gobe za a ɗaura aure, gobe za a ɗaura aure da ita, sai ya dawo da yamma zai ji wannan maganar da aka yi da safe tana nan, goben za a ɗaura auren. Da ya zo da yamma sai ya nufi ɗakin da suke hira da ita, sai ku ya same su da wani namiji suna lalata. Wannan bazawarar gobe ne ko za a ɗaura musu aure. Ba yadda za a yi, in ya ce ta yi zina za a yi masa hukunci, in an ce ya nemo mutane su zo su yi shaida ba zai same su ba. To wannan an bar shi da addininsa. Idan washe gari an ɗaura aure ma ba komi, izina ba, don ba shaidu.
Allahu akbar.
In ko ya ga ƙazantar abin kada ya aura, domin shi kaɗai ba zai ce ya ga ta yi zina ba a bar shi ba shaida. To saboda haka idan mutum ya ga matarsa da wannan hali, ya uzu billahi, sai ya ji zuciyarsa ta ƙi ta, amma kuma baya so ya sake ta, tana da dukiya, to wannan dan ya riƙe ta dan wannan a cikin wannan hali babu laifi, illa an ya ce fashi tun bayyana. Wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karitumuhunna. Ubangiji ya ce matarka ko matanka dan Allah ku zauna da su zama na girma da arziki, zama mai kyau na cuɗe ni cuɗe ka, kyakkyawan zama, wato banda ɗaurin fiska, banda ƙauracewa, sai dai da wani dalili. In dalili na wa'azi ne to wannan akwai dalili, amma in ba haka ba kai da matarka tsakaninku magana mai daɗi da murmushi da kwanciyar hankali, abin da kake da ikon yi kai mata. Ba a so kana tare da matarka kana ɗaure mata fiska, kana gaya mata maganganu masu ɓata rai, Allah ya hana wannan. Wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku zauna da su kyakkyawan zama wanda yake na soyayya. Wa in karitumuhunna, idan kuma ka ji zuciyarka ta ƙi matar, to sai ka jarraba ka gani, in za ka iya yin haƙuri kana dauriya, ka yi dauriya, ko yaƙe dai, ka yi yaƙe dai kuna dariya ɗin, kuma kana biya mata wani buƙata wani lokaci ɗin, ya fi. Allah ce haka ɗin ya fi. Wa in karihtumuhunna wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fi khairan kathira. Da yawa mutum yakan ƙi abu sai Allah ya sa alheri mai yawa cikin abin da ka ƙi ɗin. Wataƙila Allah ya baka ƴaƴa mutanen kirki bayin Allah salihai da ita, ko kuma Allah ya canja ta ta zama masoyiya gare ka, ka ji zuciyarka tana son ta, kai haƙuri. Wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karihtumuhunna wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fi khairan kathira. Wato shi namiji in ya ƙi mata haƙuri ake bashi, yayi haƙuri, yayi haƙuri, Allah zai canja, Allah zai kawo jin daɗi, Allah zai kawo alheri mai yawa. Amma mace in ta yi ƙiyayya, sai ka ji an ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. In mace ta ƙi mijinta ta masa irin wannan gardama na ƙiyayya, to yayi mata wa'azi, yayi mata wa'azi.
In ta ƙi, ya ƙaurace mata, in ƙauracewan bai yi amfani ba, ya mata duka banda dukan fidda jini.
Na'am.
To amma shi namiji haƙuri ake bin sa ana bashi da Allah ya yi haƙuri, ya so ta, ya nuna mata dai kamar soyayya hakan nan. Da yawa kakan ƙi abu, sai Allah ya sanya alheri mai yawa a ciki. Wa in aradtum istibdala zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. In ku abin ya gagara sai an rabu ɗin, kai ne ko ka ƙi ta. Abin ya gagara sai an rabu ɗin, kai ne ko ka ƙi ta. To nan kam wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran, mai yiwa ne da ka ƙi tan akwai wata wadda ka gani wadda kake so. Yanzu dai ba abin da kake so illa ka fidda wannan, ka ɗauko ka auro wadda kake so ɗin ka sa wannan ɗaki. Abin da kake so kenan. To alhali ko ka riga ka ba ta dukiya mai yawa, sadakinta ya yi albarka, in dabbobi ne sun hayayyafa da yawa, in kuɗi ne ta yi jaurar da sun zama kuɗaɗe masu yawa, ko ku asalin ma kuɗin da yawa ka bata, sai ka ji ka ƙi ta. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. To in zaka canja ta, baka da iko ka karɓi komai a cikin abin da yake hannunta, komi baka karɓa. Qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an, komi ba za ka karɓa a cikin ma'anan qintaran, kaman dinari dubbai da yawa. Mubalagarsa a cika zinariya da fatar bijimi, yawanci ma akan buga shi ne akan wajen buga misali, ba wai hakika yake da shi ba shi qintaran.
Na'am.
Kamar a ce fan cika teku, ko a ce shanun matori, haka dai qintaran wato abu da yawa kawai.
Na'am. Akramakallah.
Abun buga misali ne, ko da ka ba ta fan cika teku, fa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an, baka da iko kuma ka karɓi wani abu daga cikin wannan dukiya mai yawa.
Na'am.
Fala ta'khudhu minhu shay'an atakhuzunahu buhtanan wa isman mubina. Ka me zaka karɓa a wurin atakhuzunahu, yalla ka karɓi kuɗin ta, kai ne fa ka ƙi ta, ba ita ta ƙi ka ba. Sannan ka komo bayan ka ƙi ta, ka kore ta, ka fidda ita daga ɗakinta, ka raba ta da abokan wanda ta saba da su, yanzu bata san inda za ta koma ba, ka sa ta cikin tashin hankali, duk da haka kuma ka ce za ka karɓi kuɗinta. Ta ina ka samo wannan abu mai rikitarwa, wato mai gigita hankali, babban ƙarya, buhutanan wa isman da zunubi mubinan bayyananne a fili.
Na'am.
Sai dai ka sallame ta tare da dukiyarta, ba za ka karɓi komai ba. Amma in kuma ita ce ta ƙi ka, to nan sai a yi fidiya. Kayi kayi ta ƙi ka, ni ba zan yi ba, ni auren ne kawai ba na yi, me laifin sa, ba na son sa, ba na son sa. To wannan kam sai a koma ayar Baƙara, sai a yanka mata fansa ko fiye da kuɗin da aka aure ta, a yanka mata sai ta biya sannan ta fita.
Na'am.
In kuma kowa ya gaji, ita ta ƙi, shi ma ya ƙi, to duk wanda ya fara, to shi ne zai biya. Ta ƙi, ya ƙi, amma to fita ki bar min gidana, to ba za ka karɓi komai ba.
Na'am.
Ta gaji, ya gaji, amma fita ki bar min gidana, to ba za ka karɓi komai ba. Ta gaji, ya gaji, sai neme ta ya rasa, to shikenan in ya ce ta biya za ta biya, domin ita ta fita.
Na'am.
To bismillah. Mace ce, mace ce ko? Mace ce ko? To, a ce ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa tun daga zuciyarki har bakinki, kin tabbata Allah shi kadai ne, shine mai komi, shine mai kowa, shi kadai yake bautawa. Kin tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma kin ce kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda kowace mace in ta yi ciki ba mijinta ne yake jefa rai a cikin cikinta ba, Allah ne yake jeho rai din a cikin cikinta. Haka ma Maryamu Allah ya jefa mata wannan rai mai tsarki ta aife shi, ba dan Allah ba ne, kowa ma ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa. Kin ce kin tabbata haka, kin tabbata ko? To muna miki murna, kin zama musulma, ƴar uwan kowaɗanne musulmi na duniya. Kuma zaki wanka duk jikinki gaba ɗaya, zaki wanka har kunne har ko ina, da niyyar shiga musulunci.
To wannan irin wanka in kin yi shi za a koya miki sallah sau 5 kullum, kuma in kina dukiya za ki yi zakka, kuma yanzu ba za ki sha ruwa ba har rana ta faɗi, ki niyan tashi da azumi tare da mu har wannan azumi ya ƙare. Kuma akwai wani hali da yake samun mata na fitan jini a cikin kowane wata. In wannan jini ya zo sai ki daina sallah, ran da ya ɗauke sai ki koma ki wanka irin na yau ɗin nan, sannan ki koma sallah, ki koma kwana da mijinki. Menene sunanki na da? Me sunanki na da? Eh? Grace. Yanzu wani suna take so na musulunci? Khadija. Yawa Khadija, mun yi miki murna Khadija. To kina da miji? Ha? To Allah ya bata miji mutumin kirki musulmi. Ku bata turmin atamfa a mota nan. Ki je a koya miki yadda zaki ibada. Atakhuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu?
نعم. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. وكيف تأخذونه؟ Ta yaya, ta wace hanya za ku karɓe mata kuɗinta bayan kun kore ta, kun ƙi ta, sannan ku ce za ku karɓe mata kuɗinta? Ta ina? Wa qad afdai ba'dukum ila ba'din, alhali ko kun riga kun cuɗanya da juna, kowa ya rungumi kowa, jikin kowa ya shiga jikin kowa, shine ifda. Kun kwanta tare a cikin mayafi ɗaya, jikin kowa ya shiga jikin kowa. Ta ina za ku karɓi wannan kuɗi? Ma'anansa, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Idan an ɗaura aure ba a kwanta ba da mace, to idan miji ya ƙi, to sai a bashi rabin sadakinsa, amma da ya bar mata shi ya fi. Amma in ya riga ya kwanta da ita, sadakinta duk gabaki ɗaya za a bar mata, kuma kome nata in kai ne ka ƙi ta, ba za a yanka maka kai ka biya wasu kuɗi ba, ba kamar ita ba. In ita ta ƙi za a yanka mata wasu kuɗi, amma kai kan ba za a yanka maka wasu kuɗi ba, amma duk abin da yake nata ne sai ka bar ta ta tafi da shi. Ta ina za a karɓa, ta wace hanya? Wa ghadab ba'dukum ila ba'din, sun ku riga kun rungumi juna, jikin kowa ya taɓa jikin kowa. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, alhali su mata sun ɗauki wani irin alkawari mai ƙarfi wanda maza ba su ɗauka ba. Randa mace ta ɗaura aure da miji, ta yi alkawari tsakaninta da Allah, wani mutum duk na duniya ba zai rungume ta ba, kuma ba zai kusa da tsiraicinta ba. Ta riga ta ɗauki wannan alkawari, mijinta ma ya ɗauki wannan. Shi akwai sauran guda uku, akwai sauran kuyangi, ni bai ɗauki wannan alkawari ba ko? To ta yaya mutumin da kake shimfiɗe shi ka mai da shi shimfiɗarka, sannan ka zo ka ƙi shi, ya riga ya yi rantsuwa ba zai ƙara abin da kuke yi da shi ba zai yi da kowa ba duk duniyan nan, sannan ka je ka cuce shi, ka ɓata masa rai, ka kore, sannan ka ce za ka karɓi kuɗinsa, ta ina za ka samu wannan, inji Allah? Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kuma wa imsakun bi ma'rufin wa tasrihun bi ihsanin. In zaka, Allah ya ce idan ka auri mace ka riƙe ta kyakkyawan riƙo, in za ka sake ta ma ka sake ta kyakkyawan saki. To in ka karɓi kuɗin ta, ai baka yi mata kyakkyawan saki ba kenan. Wala tankihu.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Wannan ayar kuma ta sauka akan Abu Qaisin da ya mutu ya bar Kubaisha bintu Amirin. Wato ya mutu ya bar matarsa ita Kubaisha, sai ɗansa yake yana son ta zai aure ta, ita matar uban. Lokacin ba a saukar da ayan wannan haramci ba. Shikenan sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa, ya Rasulullahi, wani mijina da ya rasu ɗansa ya tashi ya ce yana so na zai aure ni, ko a gani na ina ganin ko da yake ba ni na aife shi ba, ina ganin kamar ɗana ne. To sai Allah ya saukar da wannan aya, domin shi ne yake halatta wancan, saboda haka sunansu ya zama ɗaya.
Nikahu lughatan dukhulu shay'i fi shay'i, nikahu istilahan shine abdun nikahi. To a nan wala tankihu ma naka aba'ukum, domin lokacin da musulunci ya zo akwai mutane da yawa wanda suke riƙe da matan ubansu, matan ubansu ne sun riga sun aura, ubansu ya mutu. To yanzu aya ta zo ta haramta kenan. Wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i. Anan da lugar da istilahin duka sun haɗu a nan. Idan mutum ubansa ya auri mace, ko da bai kwanta da ita ba, ta haramta gare shi. Idan mutum ɗansa ya auri mace, ko ɗan bai kwanta da ita ba, ta haramta gare shi. Idan mutum ubansa ya kwanta da kuyanga, ta haramta gare shi. Idan mutum ɗansa ya kwanta da kuyanga, ta haramta gare shi. Amma shi wannan nikahu lughatan ne, ba nikahu istilahan ba ne, don ba ɗaurin aure, ta hanyar mallaka ne. To saboda haka ta kowace hanya uban mutum idan ya auri mace ko ya kwanta da ita hanyar sadaka, to ta haramta ga ‘'ya'yansa. Amma kuma don uba ya yi zina da mace, in ɗa yana so sai ya aura, domin haram baya haramta halal. An rawaiti hadisi wajen Ummul Mu'mina Aisha cewa ya Rasulullahi, idan mutum ya yi zina mace da mace, ya halatta ya aure ta, ya halatta ya auri ‘yarta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ai haram baya haramta halal. Saboda haka idan uba ya yi zina da mace, a'udhu billahi, ɗa ya iya aura, shi uban ya iya auren wannan ƴar wannan matar da suka yi lalata da ita. Duk dai in dai haramun ne na wajen zina, to ba zai haramta halal ba, sai dai shubha. Shubha misalin mutum ne ya zo ya sauka gidan mutum baƙo, aka sauke shi a ɗakin baƙi da matarsa, sai ya ce, ya faɗa mai gida ce, zan tafi gari kaza zan kwana, amma kayana da matata duk suna ɗaki, sai na dawo gobe. Shikenan sai ya tafi. Da ya tafi sai aka bar matar da kayan duk a ɗakin baƙi. Sai wani baƙo mai mace ya zo, sai aka zo aka ce matar baƙon nan da ita da kayanta duk su zo cikin gida, an yi wani baƙo mai mace ba wani ɗaki. Sai aka sa baƙon nan sabo mai mace a ɗakin, ya kwana. Washe gari sai ya gaya mai gida, ya ce zan bar matata da kayana, zan je nan wata anguwa zan dawo. Da ya je sai ya kwana. Baƙon shekaran jiya sai ya dawo ya tadda mace a ɗakin, ta riga ta yi bacci. Matarsa ce? A ba matarsa ba, matarsa tana cikin gida, shi bai sani ba, bai san an yi transfer wa matarsa ba. To in ya kwanta da wannan matar, ita ba ta gane ba, tana ce mijinta da ya ce zai je ya dawo ne ya dawo. Ita shi kuma yana tsammanin matar da ya bari a ɗakin ita ce ya tarar. Sai suka kwanta suka yi jima'i. To wannan jima'i da suka yi babu haram a ciki. Wani ɗa in an gane za a raba ta da mijinta sai ta istibra'i. Amma in mijinta ya zo ya sa kwanciya da ita sai daga baya ta gaya masa, to wannan shi kenan ya riga ya wuce kenan. To a irin wannan matar da aka wannan shubha da ita, ɗansa ba zai aure ta ba, ba aure ba ne, ba mulkin yamini ba ne, ba kuma zina ba ne. To saboda haka mata wannan ɗan ba zai aure ta ba. Haka kuma misalin baƙi suka yi tafiya wani wuri da mata da maza, mata da maza da matansu. To sai wani ya gaji da kwana haka ba mace, sai je samu wani ɗaki a cikin wata unguwa, sai ya kira matarsa, in an jima zan zo in same ki a nan. Ya nuna mata, sai suka komo cikin sansaninsu. Sai wani ma je yana yawo sai ya gano wannan ɗaki, sai ya kira mata sai ce in an jima in same ki a nan. To suka sake samuwa, sai aka yi saɓani, mijin wannan ba shi ya zo ba, matar wannan ba ita zo ba. To in an kwanta nan babu alhaki, shi ne ake kiransa shubha. To irin wannan ma yana haramta, in ya faru ga uba yana haramtawa ɗa, in ya faru ga ɗa yana haramtawa uba. Wala tankihu ma naka abakum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa makta wa sa'a sabila. Mutum ya auri matar ubansa tun zamanin dama, ai zamanin jahiliyan ma ana kiransa nikahul makti, wai auren kiyayya, auren dole, dan ya gaje ta ne a dole ba a cikin son ta ba ne, ana kiransa nikahul makti. Innahu kana fahishatan Wannan yanzu ba maktu kaɗai ba, wato ya zama ma babban zunubi, babban laifi, babban zina kenan mutum ya auri matar ubansa. Wa maktan kuma kiyayya irin nada da kuke kiransa kiyayya ɗin nan, kiyayyan ya karu, auren ki ne. Wa sa'a sabila, wannan mummunan hanya ne. Hurmat.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضانكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في وجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. To a nan ne Ubangiji zai ma nuna matan da ya haramta kada aure su gaba ɗaya, waɗansu za su halatta wataran, waɗansu kuma har abada ba za su halatta ba. A nan an fara da wadda ba ta halatta har abada ɗin, ita ce matar uba, kuma a kawo uwa ta zama balle. Matar uba an hana ɗa ya aure ta, uwarsa ta zama balle kenan. Ubangiji yana cewa hurrimat alaikum ummahatukum, wato an hana muku nikahu ummahatikum. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, an hana muku ku auri iyayenku, wa banatukum, wato tun da aka faɗi uwa, to da uwar da uwarta duka sun haramta ga mutum, wa in safalna kenan. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, an haramta muku ku auri ƴaƴanku. Ƴar mutum an hana ya aure ta, ba zai auri kuma ƴarta ba, har jikarta. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa akhawatukum, an haramta muku auren ƴan uwanku uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya. Wa ammatukum, an haramta muku ba za ku auri goggonku ba, ma'anan goggo ƴar uwar uba, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da uba, ko wanda suke uba ɗaya ko wanda suke uwa ɗaya. Wa ammatukum wa khalatukum, an haramta muku auren yafen donku, wato ƴar uwar uwa wadda take uwa ɗaya uba ɗaya da uwar mutum, ko wadda take uba ɗaya da uwar mutum, ko wadda take uwa ɗaya da uwar mutum. Wa khalatukum wa banatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi, an haramta muku auren ƴaƴan ƴan uwanku wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya, ko wanda kuke uwa ɗaya. Wa akhawatukum, an haramta muku auren wa banatul akhi wa banatul ukht, an haramta muku auren ƴaƴan ƴan uwanku mata wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya da ita, ko wanda kuke uwa ɗaya da ita. Wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati ardanakum. To yanzu an faɗi lissafin matan da suka haramta ta wajen zumunta, za a shiga kuma lissafin matan da suka haramta wajen shayar da mama. Wa ummahatukum allati ardanakum, an haramta muku auren matan da suka shayar da ku mama a cikin tsawon shekara 2 wanda ba khilafa. A cikin tsawon shekara 2 idan mutum ya tsotsi maman mace, to wannan matar ta haramta gare shi, yatta ta haramta gare shi, uwarta ta haramta gare shi, saboda ya harumu minan arrada'i ma ya harumu minan nasabi, wanda zai zo nan gaba wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
A cikin Malikiya ko tsotso ɗaya aka yi, amma Shafi'iya sai an tsotsa sau biyar. Amma ko akwai mazhabar Aisha, ba shekara 2 kaɗai ba, ko mutum yana dattijo ne, in ya tsotsi maman mace to shikenan ta haramta gare shi. Akwai hadisin Aisha ta tafiyar da shi akan mazhaban ta haka, a cewa ki shayar da shi ya haramta gare shi. Wa ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum min ar-rida'a, haka ƴan uwanku mata waɗanda kuka sha mama tare, su ma sun haramta gare ku a cikin tsawon shekara 2 ɗin. In ku a mazhabar Aisha komi girman su kenan. Wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum, kuma an haramta muku auren iyayen matanku. Matarka haramun ne ka auri uwarta, haka kuma ƙanwar uwarta. Wannan ba sharaɗi cewa idan an ɗaura aure da ɗiya to ƴa ta haramta ko ba a kwanta da ɗiyar ba. Amma in an ɗaura aure da uwa ba a kwanta da ita ba sai ta mutu ko aka rabu, a iya auren ƴa. In ba a kwanta da ita ba ita uwar, kuma ba a yi wasa da ita ba, ba a ga tsiraicinta ba, to ya halatta a auri ƴarta. Misali, mutum ne ya ji labarin bazawara, aka shirya komai aka gama bai je ba, aka ɗaura aure bai je ba, sai da aka ɗaura aure zai je ya ga amaryarsa wadda ya ɗaura mata aure, sai ta turo ‘yarta bazawara, ta kawo ruwan sha, ta gyara shimfiɗa yadda uwarta za ta gaida angonta. Yarinyar da ta kawo wannan abu sai aka tambaye ta, me sunanki? Ta faɗi sunanta. Ke menene kike a wannan gida? Ta ai matar da ka aura wance, ai ni yarta ce. Ke matar wane ne? Ai bazawara ce ni din ma. Kin gama idda? Eh. An shirya da wani? A ba shirya da kowa ba. To shikenan. To in ta koma, idan uwar ta ciwo ado ta zo, in za ta zauna kan tabarma ka sai ka tashi ka ce wayan da na aika sun bata mini aika, amma dai bari mu gaisa tukunan gaya miki. Ka koma waje ɗaya ka barta akan tabarman, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Wanda na aike su sun bata mini aika, ni wance ƴar wani nace, wance ƴar wani, ƴar wance wanda kuke tare, ƴarki, akwai ƴarki mai suna wance ƴar wani wanda take bazawara a nan gidan, sai suka bata mini aika, amma yanzu ki taimake ni a canja wannan lamari ya koma kan wadda na ambata da farko, ita ce ƴar taki.
Dankali.
Ta ai duk ɗaya ne, wanda yake son kayanka ai kai yake so, tunda shari'a bata hana ba, ai shikenan. To kana da dama sai ka koma kan yarinyar ka aura, amma inda yar ne aka ɗaura mata aure ba dama a ƙaura zuwa uwarta. Wa ummahatu nisaikum, an haramta muku auren iyayen matanku, kuma ko ta wajen hanyar kuyanga ce, idan mutum ya yi sadaka da kuyanga to ta kowace hanya ba zai kwanta da uwarta ba, ko ta aure ko ta mallaka. Haka dai. Wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum. Wa raba'ibukum, haka kuma an haramta muku auren agolarku, agololinku, wato ƴaƴan matanku wanda suka zo da su suka girma a gidanku. Amma agolarka ta iya auren ɗanka idan ba a goye aka zo da ita ba. Amma in an zo da ita a goye ne ta sha mama a gidan, to ɗan gidan ba zai aura ba, domin ya ta zama ƴar uwarsu ta shayarwa. Ubansu ya kwanta da uwarta lokacin da take shan mama, to shikenan ta zama ƴar uwarsu ta shayarwa. Amma kamun ta zo gidansu an yaye ta, duk wanda yake so sai ya aure ta a cikin ƴaƴan mijin uwarta. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, an haramta muku auren agololinku wanda suke zaune a gidanku. Amma an ce wannan ba da mafhumi, ko da a wani gida ta girma, in dai matar ƴar matarka ce, to ta haramta gare ka. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, agololinku Daga matanku wanda kuka aura kuka yi jima'i da su fa ake nufi, ba wanda kuka ɗaura musu aure kurun ba. Allati dakhaltum bihin. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma in dai kun ɗaura aure ne ba ku kwanta da su ba, sai suka mutu ko aure ya mutu, sai ka auri yarta. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, babu laifi gare ku ku aure su. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, wa halailu, haka kuma matan ƴaƴanku. Faɗin halailu a nan shi ya nuna da ɗa zai yi zina da mace, uba zai iya aure, don wanda ya zina da ita ba halaliyarsa ba ce. Wa halailu, da matan ƴaƴanku ko kuyangin ƴaƴanku wanda suka kwanta da su, allazina min aslabikum. In nace ƴaƴanku, kada fa ku ce kowane ɗa, domin ɗan wanka ɗanka ne, ɗan ƙaninka ɗanka ne, ɗan yarka ɗanka ne, ɗan ƙanwarka ɗanka ne. Saboda haka Allah ce allazina min aslabikum, ina nufin ƴaƴan da kuka haifa da tsatsanku ne fa, ba ƴaƴan da suka zamo ƴaƴanku ta hanyar dangi ko ta hanyar alƙawari ko ta hanyar reno ba. Allazina min aslabikum. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, kuma an haramta muku haɗa mata guda biyu a aure ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko kuma ubansu ɗaya ko kuma uwarsu ɗaya, an hana wannan. Amma ba hana ƴaƴan baffani miji ɗaya aure su ba. Wato misali, da kishiyar da kishiyar iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya ya halatta, ko maza ne ko mata ne ya halatta, domin jikokin Sayyidina Ali sun taɓa yin haka. An taɓa samun mutane guda uku, mutane guda uku ƴan uwan juna ne. To ɗaya namiji sai ya auri ƴar ɗaya da ƴar ɗaya, ya haɗa su kuma suka tare rana ɗaya. Har ma su gidan Husaini ɗin ɗan Ali Abi Talibin suna ce, to in mun ji yanzu bikin wa kenan muka je, bikin mijin koko bikin wance koko bikin wance, dukkan su dangin mu ne, iyayensu da iyayen mu uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
To wannan ya halatta. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, kuma an haramta muku ku haɗa mata guda biyu ƴan uwan juna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya, illa ma qad salaf. Wannan dukka banda abin da ya wuce. Abin da ya wuce shikenan an riga an yafe wanda yayi, daga yau ne ake lissafi. Abin da ya wuce wanda aka yi to ya wuce, ba za a kama ku da laifinsa ba, ya riga ya wuce. Inna Allah, sani Allah, kana ghafurar rahima, haka Allah yake kullum mai yawan gafara ne, mai jin tausayi ne, ya yafe muku abin da kuka yi tun gabanin haramci.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فلا جناح عليكم. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فلا جناح عليكم.
وآتوهن أجورهن فريضة.
وآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين وما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Lissafi bai kare ba. Wal musanatu, haka Allah ya haramta muku auren mace mai miji. Auren mace mai miji ita ma haramun ne. Mutum matukan ya san mace tana da idda ma ba zai aura ba, balle wadda take da miji. To a nan An lissafa matan da aka haramta sun kai wajen 40 da wani abu, waɗansu sun haramta kenan har abada, waɗansu kuma wata rana za su halatta. Misalin waɗanda aka ce ba a haɗa su, to wannan in an raba su sun halatta. Kawai misalin wadda take kafira ce marar littafi, in ta musulunta ta halatta. Haka wadda take cikin idda, in ta gama idda ta halatta. Haka wadda take auren wani, in wani ya sake ta ta idda ta halatta. Sun lissafa su dai tsakanin wani akwai masu khilafa, akwai marasa khilafa. Wanda suke na ta'abidu tahrimin ma akwai khilafa. Misalin yanzu mutum ya auri mace da idda, ko irin abin nan da ake yanzu a ce shikenan ga takarda ki je bayan wata 3 ki je ki aure. Ita kuwa tana shayarwa ba ta ganin jini, wata 3 ba zai ishe ta ba, sai ta ga jini 3. To kaga wannan in ta je ta yi aure akan takardar da aka bata aka ce shikenan je kin wata 3 ya ki je ki aure, ba ta ga jini ba, to idda tana kanta, ta yi aure akan idda kenan. To daga baya in an tada magana sai mijin ko malami ne ko kuma hulɗa da malamai, sai ji ai ya aure ta kenan cikin idda, to wannan ta haramta gare shi, wannan kenan. Ko kuma ya auri mace sai ta bayyana tana da ciki, sai ta aihu a gidansa abinda bai kai wata 6 ba. In ya kai wata 6 ba wata magana, matarsa ce ta aifa masa ɗansa ko ƴarsa. Amma in ya kasa wata 6 da abin da ya fi kwana 5, to ba matarsa ba ce, wannan cikin ba nasa ba ne, kuma aure ya mutu tabidu tahrimi. Duk wanda ya auri mace a cikin idda ko da ciki, sai suka rabu, an raba su, dama babu auren, to ta haramta har abada, ba zai sake koma neman aurenta ba, sai dai inda aka ɗaura auren cikin idda, amma bai sadu da ita ba sai da idda ta ƙare, sai aka gaya masa labari, to sai ce to wancan auren an yi shi ba kan muhallinsa ba, ya haramta, amma a sake ɗaura wani, in ba su kwanta ba sai a ɗaura. Ha kuma in sun kwanta bayan idda ta ƙare, nan ma aure ya ɓaci dai, amma za a sake komawa. To amma wannan duka aure a cikin idda inda yake mai da mace tabidu tahrimi sai ta hanyar malikiya, banda ta hanyar hanafiya da shafi'iyya. Hanyar hanafiya da shafi'iyya mutum zai koma aurenta. Kuma su mazhabobi yadda suke a wurin mutum, kamar mutum ne a cikin ɗakinsa na amfani, kana shiga ka samu amfani a waje, kana shiga ɗaki ka samu amfani ka fita waje, shine shiga da fita. Misalin ɗaki mai ƙofofi 4, in mun ce mazhabobi guda 4 ne kawai, amma mazhabobin ba huɗu kaɗai ba ne, suna da yawa. To kai ga ƙofarka ta nan ka saba shiga da fita kullum, ita ce ƙofarka. To a ƙa'ida kana so ka fita, ka buga ka buga an ki buɗe maka ƙofar da ka saba, to sai ka zaga ka gani cikin sauran ƙofofin da akwai buɗaɗɗiya. In akwai buɗaɗɗiya sai ka fita, ba hana ba.
Na'am.
Ba Allah ne da Imam Malik shugaban mazhaba ba, ba Allah ne da Abu Hanifa shugaban mazhaba ba, ba Allah ne da Imam Shafi'i ba, ba Allah ne da Ahmad ibn Hanbal bane, a'a, mutane ne suka naɗa su saboda taimakon da suka yi cikin addini.
Na'am.
Idan aka ce kowa sai mai noman shinkafa ne kaɗai zai ci shinkafa, ai za ta yanki a wurin wani. To dukan mu za mu yi addini. In aka ce kowa sai ya san hukuncinsa da kansa, ina za mu iya? Saboda haka sai aka manyan malamai sun yi wahala, sun tace komai da komai, sun ce wannan abu shine ganewa na, wanda ya ga dama ya bi ni a kai, wanda ya ga dama in ya kawo nasa ya fi nawa ma ni zan bar nawa in bi nasa. Shine ma'anar ijtihadi. Wa ijtihada ma wujudin nassi, sharadin sa ba a yin sa sai an rasa hadisi, sai an rasa aya. Amma matukan an samu hadisi sai an samu aya, ba yadda za wani ma da ce ni ga nawa, wane kai? Allah yana magana, annabi yana magana, kai ma ka ce ga maganan ka, waye kai? Ba dama a ijtihadi matukan akwai nassi. Da aka ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, ba ce wa adi'u ulil amri ba, a ba mai da ida'a wajen ulul amri ba, sai aka ce wa ulul amri, wa ulil amri minkum. Wato sai an rasa maganan Allah, an rasa maganan annabi, sannan ake komawa kan maganan ijtihadin malamai. To saboda haka idan mutum ya rasa hanya, in zai shiga nema, in ya zo ƙofar su aka kulle, in ya zaga ya samu wata ƙofa ya iya shiga, ba hana ba. In fita ne ma, wato samun mafita kenan, nan ma haka ne.
To haka abin yake. An ƙirga matan sun fi 40, sun kai kusan 48. Waɗansu wata za su halatta, waɗansu kuma har abada ba su halatta. Wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Anan wannan kalma wal musanatu tana da fassara guda huɗu a cikin Larabci da Musuluncin ma. Ana nuna mana ne dole ilimi sai da malami, don littafi kawai ba zai iya karantar da kai ka gane ba. Nan an koro matan da Allah ya haramta, ba su ƙare ba sai da aka haɗa da wal musanatu a cikinsu, haramtattu ne a cikin matan da Allah ya haramta. Wani wuri ko za a ƙirga matan da Allah ya halatta, lissafinsu ba zai cika ba sai an sa wal musanatu. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Kaga a nan halattattu ne, an halatta muku, nan kuwa an haramta. To ya zaka iya gane wal musanatu wadda take haramun din da wal musanatu wadda take halal din in ba malami? Dole sai da malami. Saboda haka dole ne masu ɗiban karatu a cikin littattafai da jaridun nan su suke ɓadda mutane, suna tsammani su malamai ne. Dole sai an haɗa da malami. Wal musanatu a nan akwai wal musanatu mata masu aure, akwai wal musanatu mata ƴaƴa waɗanda ba bayi ba, akwai wal musanatu ƴaƴa mata waɗanda ba sa yin zina, masu kamewa. Wal musanatu fassararsa huɗu ne. To a nan dai waɗanda suke masu maza ɗin aka ambata a nan, wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. An haramta muku auren mata masu maza wanda suke da aure, illa ma malakat aymanukum, sai dai in matar ta zame baiwarka. Misalin mutum ne da baiwarsa ya aurar da ita, to duk lokacin da ya ga dama ya kashe auren. Mutum ne a wurin yaƙi ya samu ganiman mace, amma tana da miji a garinsu, ai auren ya mutu, ba a lura da wannan auren, yanzu wanda ta fada cikin rabonsa shine mai ita, amma sai ya mata istibra'i, wato ya ga jinin ta tukuna. To wal musanatu min nisa illa ma malakat aymanukum, sai dai waɗanda kuka mallaka. In kana mallake da mace kam, to aurenta na garinsu ya mutu. Kitaballahi alaikum, haka Allah ya rubuta ya wajabta akan ku, akan matan da aka haramta, dole ne ku bi wannan haramci yadda Allah ya ajiye shi. Kitaballahi alaikum.
A mini bayani, a warware mini. Ni ne dai bayan na sahur na tafi masallaci, da na dawo sai na yi amai, da na yi amai duk abincin da na ci na amaye shi. To yaya azumi na yake? Zan rama ɗaya ne ko azumin na nan?
A wanda ya yi amai a cikin azumi ba da gangan ba, ba shi ya kakaro amai din ba, ba komai a kansa.
Kuma tambayar ta biyu yana cewa ya ga ayoyin Qur'ani a masu maganar jihadi sun fi yawa, wannan kenan yana nuna dole kenan sai musulmi na ƙwarai ya tafi yaƙi, ko kuwa al'amarin yake?
Wato jihadi yana da sharadi. Sharadin jihadi na farko, kamar yadda Qur'ani yake cewa, alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu lin nabiyyin lahu asna malikan nuqatil fi sabilillah. Sai an naɗa sarki. In an naɗa sarki, ai masa mubaya'a akan kitabu was sunna, ya yarda akan kitabu was sunna, ai masa mubaya'a, ya yarda akan kitabu was sunna, aka masa mubaya'a, da su zai yi aiki. Kuma mutane kuma su ce sun masa mubaya'a ala sam'i wa ta'a fil manshadi wal makrahi, mu ko mun maka mubaya'a, duk abin da ka faɗa za mu yi, ko muna so ko ba ma so. Tun an samu wannan, to shi sarkin nan shine zai ayyana sojojinsa, zai ayyana kumandojinsa, zai ayyana inda za a je a yi jihadi da yadda za a yi jihadi. Amma jihadi babu sarki wanda aka naɗa shi aka yi masa mubaya'a da alal kitabi was sunna, wannan baya yiwa, sai dai yaƙin sunkuru kawai. Shi ko haramun ne, an hana yin wannan, fauda kenan, hana zaman lafiya kenan, ya zama muharaba, hiraba kenan.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sai dai in yaƙi ya faɗo wa mutane a garinsu, a gidansu, to wannan kan ba a neman wani sarki, ba a neman wani izini, da mata da maza kowa ma duka zai yi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyaye.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.